Tsoron shi, amma ya jahilci mai kudurar Allah. Shi ya ɗauka wanda ya mutu ba tare da an kona shi ba shine Allah ke iya har hada shi, amma wanda an ƙone to kansa to kuma Allah sai dai ya haƙura da wannan bai. Kaga ya jahilci kudurar Ubangiji, wanda inkarin kudurar Ubangiji kafirci ne. Amma tunda ya yi wannan inkarin bisa ga jahilci, don yana jin tsoron Allah, inda ka san jahilci ne sai ya yi wannan kenan. Kuma Allah ya san wannan bawan yana jin tsoron sa, sai Ubangiji ce je kana gafarta ma. Manzo Allah ya kawo labarin wannan cikin hadisi cikin Sahih Bukhari. To kaga wannan kalmar da ya ta kafirci ce, amma Ubangiji ta Allah ya karɓi uzurin sa saboda jahilcin sa. Ko mutum yana da shubha, wato an bashi wani abu an ce masa hadisi ne manzon Allah ya ce. Kamar yanzu 'yan bid'a sukan ɗora almajiransu akan hadisai da'ifai da mawdu'ai. Akwai wanda suke cewa manzon Allah ce idza a'ayatkumul umur fa alaikum bi ahli al-qubur. Idan al'amura sun rikice muku, kun rasa yadda za ku yi, kun rasa mafita, to ku fake wajen wanda suke cikin kaburbura, wato waliyai kenan, ku je ku roke su. To aka samu wani aka ɗora masa wannan karatun, kuma shi ba ya iya bambancewa. Da haka lokacin da ya je yake kiran wani wali a cikin kabarinsa, gane yake bin umarnin manzon Allah ne yake bisa ga ka'idar wa ma atakum rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Akan wannan ka'idar yake, manzon Allah ya ce masa dama a kira wanda ke cikin kabari. To kaga wannan ba za ka kafirta shi ba dan yana da shubha. Abinda zaka ce da shi, me yasa kake kiran wanda ke cikin kabari? Sai ya faɗa maka. Kana da dalili, sai ka ji dalilinsa, sai ka yi ƙoƙarin wayar da kansa. Shine abin da zaka samu riba sama da ce ka kafirta shi. To amma lokacin da ka zo kana wa'azi, ka iya cewa kiran Allah kafirci ne, a kiran wani Allah kai kafirci ne. Amma da ka kira Allah, ka kira wani Allah, ko ka kira Allah tare da wani, kafirci ne. Wannan lokacin da ka faɗa haka cikin wa'azi ba kai laifi ba. Abu kaza shirka ne, abu kaza kafirci ne, abu kaza bid'a ne, ba kai laifi ba. Amma lokacin da ka ce wane kafiri ne, wane mushriki ne, to a nan wurin ne laifi. Lafazi mai sauƙi ka ce wane dan bid'a ne, wannan yana da sauƙi. In bid'a sa ta kai kafirta shikenan, in bid'a sa bata kai kafirta ba shikenan, Allah ya sani. Dan haka yana da hadari ƙwarai da gaske, wato faɗawa mutum cewa kai kafiri ne, wane kafiri ne, wane kafiri ne. Amma wanda abin sai fito fili aka faɗakar da shi ya ƙi ji, to wannan babu yadda za a yi ba za ka kafirta shi. Misali kawai wani ya je an sa shi a abin nan, wa take da suna kalwa, ya je ya shiga kalwa, ya yi tarbiyya, ya sha wahala, ya fito ya zo ya ce shi Allah ne. Ka ce a'a wani, kai fa ba Allah ba ne ba, ƙarya kake, dan ga shagon da kake kwana, kuma kana cin karin kumallon safe, ka ci abincin rana da dare, Allah kuma yut'imu wa la yut'amu ne. Allah ba bukatan komai, ba bukatan kowa a wurin kowa, dan shi alganiyu ne, baya bukatan komai. Kai fa ba Allah ba ne. Ce a'a, shi fa gaskiya shi fa Allah ne. To kaga wannan ya zaka yi shi? In ka ce wannan zai ci gaba da zama mummuni, bayan ka bata kanka lokaci. Ta yaya zai zo mummuni yana da'awar ilahantaka? Idan haka da Fir'auna bai kafirta ba, da yake da mutanen sama alam lakum min ilahin ghairi. Saboda haka akwai abubuwan da kwata-kwata ba sa karɓan tawili. Mutum ya da'awar Allah ne shi, mutum ya zo ya ce ai mu yanzu ba sai mun shari'ar Annabi Muhammadu ba. Wani abu ne da baya karɓan tawili. Wani tawili zaka yi akan wannan? Amma akwai abubuwa da sa iya karɓan tawili. To wannan su ne ya kamata a rabe su. Kuma abin da ke sa a rabe su shine idan an bi a hankali a hankali wajen karatu da nutsuwa da kwatanta maganganu, to da su ne za a iya rarrabewa. Duk mutumin da ya ɗauka cewa shi yanzu ba ruwan shi da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai kaga wannan kafirci ne karara. Kamar wani jahili da muka ji a cikin ƙasar yake cewa su yanzu ko da manzon Allah ya sake dawowa duniya sai dai je wani wuri suna da wani mutum a can cikin maliki, wai shine nasu. To kaga wannan ai kafirci karar suka faɗi wannan, kuma yana ji shi mutum bai yi inkari ba. Irin waɗannan suna da haɗari ƙwarai da gaske. Allah ya tsare mu. Ina son a fassara min wannan aya, faɗin Allah ta'ala wa qala fir'aunu zaruni aqtul Musa wa liyad'u rabba, har zuwa wa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati. Yo ai wannan sabon tafsiri ne idan ka ce maka yi wannan. Don ayoyi wajen biyar, shida, bakwai, kaga ai suna da yawa.
Wannan guda ɗayan dai da ta zo a cikin tafsirin da waccan ta ƙarshen ita za mu fassara maka, amma na tsakiyar kai haƙuri dan ba za mu iya haɗa su. Fir'auna da ya ce zaruri ya katul Musa, yake faɗa mutanensa lokacin da Annabi Musa ya zo ya kure shi da hujja, ya yi turus, ya rasa yadda zai yi, zai tayar da kura dan a tashi ba tare da sakamako ba. Zaruni ya katul Musa, ku ƙyale ne kashe Musa. Wal ya da'u rabba, ya kiraye ubangijin nashi ya tsare shi. Inni akhafu an yubaddil dinakum. Yana so ya ba kanshi uzuri kenan da yasa zai kashe shi. Ina jin tsoron kare canja muku addini, ya lalata muku addini. Aw an yuzhira fil ardi fasad, ko zo ya bayyana da wani fasadin a ban kasa idan an ƙyale shi. Kaga wannan wata da hankalin mutane da gangan. Yawanci duk wanda yake kan bata, idan yana faɗa da wanda yake da'awar gaskiya ta kawo gyara, sai ƙoƙarin faɗawa mabiya cewa gata zai musu, shi yasa yake faɗa da wancan dan ya zuga su su bi shi. Kuma sai faɗa musu wato zai kare musu addinin su ne shi, da haka su taya shi faɗa kenan. Amma idan da zai fito fili ya nuna zai kare shehunsa ne ko zai kare martabar babansa ko kakansa, kaga mutane za ce a to ai ni ma ina da uba, in je in kare martabar ubana wannan. Amma ba zai fito da wannan sigar ba. Sai ya wayo, za a kawo barna a gari, za a yi wane ne iya ta da kura. To sai algawga atba'u kulli na'iq, masu bin kowace kururuwa ba tare da sun san daga ina ta fito ba, duk inda suka je ta ansa kowa sai su bi. To irin wannan kuma sai su bi shi yo sai a shi ne nan gurin Fir'auna yake. A ƙarshe Allah ce wala qad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati, ake faɗa wa su mutanen Fir'auna, hakika Annabi Yusuf ya zo muku da can bil bayyinati. Wannan ya nuna tarihi Annabi Yusuf ya riga Annabi Musa zuwa. Fa ma zaltum fi shakkin mimma ja'akum bihi, ba ku kasance ba a shakka cikin abin da ya zo muku da shi. Hatta idza halaka qultum lam yab'ath Allahu min ba'dihi rasula, har zuwa lokacin da ya mutu sai kuka ce Allah ba zai sake turo wani annabi bayan sa. Da shi kuwa Allah ya turo wani annabi. Kazalika yudillu Allahu man huwa musrifun murtab. Haka Allah yake batar da duka wanda yake musrif, mai ƙetare iyaka, murtabun, mai shakka cikin addininsa. Ma'ana dai ayoyin suna cikin suratul Ghafir ko suratul Mu'min. Ce kuma dan Allah ya taimaka mana da addu'a, ni da iyalai na muna cikin kuncin rayuwa kuma mun daɗe a haka. Ubangiji ta Allah ya sauƙaƙa maka da kai da dukkan wanda yake cikin hali makamancin naka. Dukkan wani ɗan uwa da yake cikin matsala, Ubangiji ta Allah ya warware masa. Gaskiya ne akwai makarantar da Annabi Ibrahim ke karantar da ƙananan yara idan sun mutu? Gaskiya ne, hadisi ya nuna haka cikin Sahih Bukhari. Ina son kai mun bayanin waɗansu ayoyi da suka yi magana akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa shine kadai annabin da aka turo wa dukkan duniya baki ɗaya, amma dukkan sauran annabawa an tura su ne zuwa wajen mutanen su kadai. Wannan daga cikin su akwai faɗin Allah ta'ala, ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira walakinna aktharan nas la ya'lamun. Wato mun turo ka ba sai domin ka zama manzo zuwa ga mutane gaba ɗayan su, basiran wa nadhiran, kana mai bishara kana mai gargaɗi. Da kuma ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, mun turo ka ba sai dan ka zanto rahama ga dukkan Allah turo annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga dukkan mutanen duniya, kuma bugu da kare ma hatta zuwa ga aljanu da mutane gaba ɗaya. Waɗannan ayoyi guda biyu, ɗaya tana cikin suratul Saba, ɗaya kuma tana ƙarshe ƙarshen suratul Anbiya, suna daga cikin ayoyin da ake kafa hujja da su kan cewa manzon Allah an turo shi ne zuwa ga dukkan duniya. Wa akwai wata na'ura da ake sayarwa wanda za a ƙofar gida da ka ɗan danna haka sai ta yi sallama. To mai tambayar abin da yake cewa shine idan mutum ya danna wannan ta yi sallama, shi ba sai ya yi ba? Sai kai. Allah ya ce kai ne za ka yi sallamar, ba na'ura za ta yi ba. Allah kai ba magana kai ba. Kalmar sallama kuma jumla ce da take nuna kan harufa daga cikin hurufin hijaiya, kuma harufan da kowane ɗaya yana buƙatar furta shi da baka. Assalamu alaikum, kai yanzu baka yi hakan ba. Zikiri ne za ka yi da bakin ka kuma baka yi ba, kuma Allah ya shar'anta maka kai. Saboda amfanin ta kila idan kai sallama ba za a ji ba, to sai ka danna ta dan masu gidan su ji, amma daga baya kuma kai sallamar ka ta fi sabilillah. Wannan shine daidai wa daidai. Kuma ma idan ma ka ga dama ka yi sallamar mana da ƙarfi, sai dai kuma yan lokacin da bai dace a yi sallama da ƙarfi ba ne ba.
Kamar irin bayan sallar isha'i bai dace a ba mutane sallama da ƙarfi ba. Haka bayan sallar azhar lokacin da mutane ke hutawa bai dace a yi sallama da ƙarfi ba. Manzo Allah idan ya je yin sallama yakan yi sallama, sallama da na farke zai ji amma mai barci ba za ta tayar da shi ba. To kaga ladabin sallama ke. Lokacin da aka san mutum yana hutawa ke. To sai a masa sallama kamar sai wannan. Amma idan lokaci ne na ga al'ada ba na hutu ba ne ba, kamar bayan sallar asar ko irin wajen 10 ko 9 da sauransu, kaga za ka iya yin sallama din da wadataccen sauti yadda za a ci ka daga ciki. Sai dai kuma idan kai guda uku babu ansa shi kenan sai kai tafiyar ka. Kuma za ka iya zama ka jira, ka zauna kai ta jira har zuwa lokacin da shi mai gidan zai fito. Wannan shine dace da ladabi na addinin musulunci. Wannan tambaya ta ƙarshe, wata baiwar Allah sannan kuma shi ya rasu, to yanzu sai kin yi ta kaba kenan ta wata 4 da kwana 10, domin ya rasu a daidai lokacin da ke baki da juna biyu. Da haka hukuncin ki shine wata 4 da kwana 10. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Amma inda a ce kina da cikin kafin ki haihu ya rasu, to sai ki shiga ƙarƙashin wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahun. Wato masu juna biyu haihuwarsu shine ko fitarsu daga takaba ko fitarsu daga idda shine haifi abin da ke cikin su, sawa'un idda ce ko takaba. Yadda kuma ake yin takaba shine da zarar miji ya mutu to sai ki shiga takaba. Takaba kuma shine nesantar abubuwa na ado tare da kulla niyya a zuci, tunda ibada ce. Inna mal a'malu bin niyyat. Zaki niyyar ki shiga takaba. Yana mutuwa idan akwai wani kaya na ado a jikinki sai ki je ki cire su, wata sarka, zobe, awalwalo, wata atamfa mai kyau ko shadda ko lace mai kyau, duk sai ki cire su. Sai ki sa kaya waɗanda suke ba yabo ba fallasa. Kuma daga nan ba ke ba ado har wata 4 da kwana 10. Abinda ake nufi da ado din, kin ga dai ba za ki gyaran gashi ba, ba za ki kitso ba, ba za ki ba, ina fata an fahimta, ba za ki sanya turare ba, sawa'un na ruwa ko na wuta, ba za ki kunna turaren wuta ba, za ki sa na ruwa a jikinki ba. Za ki iya yin wanka don sanya jikinki, kya iya sa sabulu amma ba mai kanshi ba wajen wankan ki. Dukkan waɗannan ba za ki kwalli kwata-kwata ba za ta samu har ya kasance kin fita daga takaba. Ko da idan ki na ciwo aka ce ki sa kwalli dan idan ki daina, ba za ki sa ba har kwalli. Dan hadisi ya tabbata ɗaya daga cikin ayan Ummu Salma mijinta ya rasu, to aka ce ta sa kwalli, manzo Allah ce ba ta sa ba hatta ya bulbul kitabu ajala, har sai ta fita daga takaba. Yace da ɗaya daga cikin ku a lokacin jahiliya ba shekara take cur ba idan mijinta ya mutu ba za ta sa kwalli ba, dan yanzu an ce wata 4 da kwana 10 sai ku ce idan tana ciwo ba ta sa ba. Manzo Allah ce ba za ta sa ba. Kaga za ta nisanci waɗannan kayayyakin ado. Ba lallai ba ne ta zauna cikin bakin kaya. Waɗansu mata sukan ɗauka bakin kaya ɗin rukuni ne cikin rukunin takaba. Wannan kuskure ne. Ne farare ne, kwarra ne, ba dai na ado ba. Sannan kuma waɗansu sukan ɗauka takaba kuma ba mai fitar da ke daga takaba. Domin takaba na nufin nesantar kayan ado kamar yadda na lissafa miki. Ba wani maganar kwalli da sauran kayayyaki na ado na jiki da zaki sa, duk ba za ki sa waɗannan ba. Wannan shine abin da takaba take ne. Yawwa, wani abu mai muhimmanci shine zaki zauna a gidan ba za ki fita ba. In kin ga kin fita to larura ce ta dole. Amma mata sannan kuma zauna a gidan, a gidan za ta kaba. Ma'ana ko da mai gidan mijinta ba shine mai gidan ba, to za ta zauna a gidan. Don wata mace ta ce mijinta ya mutu ya bar ta a gidan da ba nashi ba kuma babu abinci, ta iya tafiya gidansu da je ta kaba. Sai manzo Allah ce je gidanku ta yi ta kaba. Har ta tafi sai ya kirawo ta ya ce koma ba za ki je gidanku ba hatta ya bulgal kitabu ajala. Sai dai daga gidanku a kawo miki abinci din, wanda zai taimaka miki ya taimaka miki, mai gidan haya kuma ya haƙuri, in ya ce ba zai haƙuri ba a samu bayan Allah. Shi baya da tausayi, baya da jin kai, baya da rahama. Sai ga kuɗin hayar watan 4 da kwana 10 bayan Allah sai su haɗa wannan. Amma dai ibada ne ta zauna a gidan.
Mata da dama masu aiki suna tambayar saje ta kaba, ai saje aiki bayan ku suna zaman ta kaba, ba za su je aiki ba. Ba za su je aiki. Kaga a nan wurin ya kamata ma gwamnati ta kawo tsarin yadda take ba da hutu na masu juna biyu da hutun haihuwa, to kuma da hutun masu takaba, kuma ya alal akalli a ba su watanni 5 dan su wata 4 da kwana 10 ko wata 4 da rabi. Da aka sa wannan ina ga tsari ne mai kyau ga mata ma'aikata. Sannan waɗansu suna cewa to mijinta ya mutu kuma yar jami'a ce, za ta iya zuwa ɗaukan karatu? Ba za ki je ba, sai ki jingine wannan shekarar karatun gaba ɗaya, amma ba za ki je ba. Dan manzo Allah ce ki zauna a gida hatta ya bulga kitabu ajala.